Mai gidan haya ne ya ce ya bamu nan da wata 2. In dai ba mu tashi ba to dole za mu tattara kayan mu bar gidan nan. Dama arzikin mu baba yake ci a baya da bai tashe mu ba. Kuma yanzu Umma idan aka kore mu ina za mu je? Kin ga ke yanzu kin yi faɗa da danginki saboda shi.
Allah yana tare da masu haƙuri. Haƙuri za mu ci gaba da yi. Tunda yanzu in na ce na tafi, ko ba za ku gane abin da nake nufi ba. Idan na zo yanzu na rabu da babanku ina za mu je? Zan ɗibe ku ne dukkaninku ga kuna ina yawo da ku? Ba zai yiwu ba, duk inda na je da ku yau da gobe ta fi ƙarfin wasa. Tun ana taimaka mana, wata rana gajiya za a yi da mu. Shi yasa gwanda mu ci gaba da haƙuri da lallaɓa da wannan hali na baban nan naku. Har Allah ya kawo mana mafita. Allah ya ganar da shi ya daina wannan halin nasa. Allah zai kawo mana ɗauki.
Nan ne gidan ko? To billahi allazi la ilaha illa hu idan na shiga gidan nan ya raba ni da shi sai Allah. Ba dai ni ba, ni za a yi rashin mutunci ina zuwa.
Ina alfahari da ku. Ke kuma Fadila, ki gode Allah kin yi dacin miji. Mijinki mutumin kirki ne wanda zai aure ki. Kuma ina muku addu'a Allah ya kawo muku wanda ya fi shi zama mutumin kirki. Abin da ke burge ni, al'umma a gari suna min kallon mutumin banza. Suna tunanin ƴaƴan lalatattu ne, sai kuma Allah ya taimake ku ka kare mutuncin kanku, sai kuma Allah ya kare min ku. To ku ci gaba da riƙe wannan mutuncin naku.
Ni za a yi haka a garin nan? Ni za a yi wa haka na ce a sararre tambaɗaɗɗe abokin Sani Indomi? Ba abin da kuka iya sai tambaɗa kwararo kwararo lungu lungu. Ba ni kuɗi na.
Haba, yanzu a gaban iyali na ki zo kina ɗaga murya maƙota ma suna ji.
Haya gaga a gaban iyali, ha wani iyali gare ka? To barka ji in gaya maka, idan iyali sun fi haka, idan mutane sun kai dubu, billahi lazi la ilaha illa huwa sai na tara maka jama'a. Saboda haka ka bani kuɗi na, ka manta yadda muka yi da kai?
Ya muka yi?
Barau?
Hajjaju.
Ina gajiya?
Lafiya lau.
Kai kake nan?
Wallahi ina nan ai.
To ya gajiya?
Alhamdulillah.
Gida.
Lafiya lau Hajjaju.
To, ya aka yi?
Hajjaju kin harka kasuwa.
Haka ne.
Wallahi wasu kayan da aka zo da su masu sauƙi. Ne kuma babu kuɗi a hannuna. Shi na zo ki dan bani in je in juya. Abinda Allah ya hore sai in kawo sai mu kasafta. Wallahi.
A'a Barau. Kar ka manta fa na baka wancan kuɗin baka damun da su ba.
A'a ina ai ba za a haka ba.
Ba fa na son a samu matsala.
Kar ki damu.
Kar fa a samu matsala.
Ayya, kar ki damu.
To shikenan.
Ajiya, za a haka ba kaya aka kawo kin sari da albarka. Yanzu ana nan an sauƙi an baje kaya a kasuwa sai dai ba kuɗi.
Ni dai ba na son a samu matsala.
A'a ina haba.
Saboda kaga wancan da na baka baka kawo ba yanzu kuma ka zo in baka wani.
Ina hajiya.
Yawwa.
Sha Allah. Sha Allah.
Idan an samu fa matsala fa ba za ka fa.
A'a kai kai
Ba ni fa da mutunci. Gashi.
Yanzu idan na je hajiya ko buhu ɗaya aka samu aka sanar riɗi. Yadda na ɗan auna sai kiga an ɗan samu abin da aka samu sai in kawo miki naki ni ma ɗan saka wani ba juna.
Barau. Na san dai yanzu duk sana'ar da zaka yi in dai juya ta zaka yi insha Allah in Allah ya sa maka hannu da inda wata 2 yayi an dawo da kuɗi.
In Allah ya In Allah ya ba zai kai wata 3 ba.
To ni na baka wata 3.
Ai harkar riɗi akwai albarka. Da na je yanzu na samu buhu ɗaya. In na sayi buhu ɗaya in na auna in Allah ya ba za ma kai wata 3 ba.
Barau.
Insha Allah.
To shikenan.
Insha Allah Hajjaju. Tashi Hajjaju.
A ga hanyar.
Na manta.
To a gaida gida. Oh. Ikon Allah. Wurin tafi inda za ni.
Ana taka Allah na tashi.
Gaskiya.
Ina Ma'u?
Gani a zaune.
Ma'u, kin ga ikon Allah ko? Dare ɗaya Allah kan yi bature.
In ji Hausa.
Riƙe wannan kiga.
To.
Kuɗin shefe na sati ɗaya kenan.
Eh?
Sati 2.
To.
Sati 3. Sati 4. To ki lallaɓa su a ci sati 4 da wayannan wata guda.
Ha babaro. Duk wannan kuɗin da nake gani a hannunka, Ka rasa abin da zaka bani sai wannan kuɗin ka ce min wai na wata guda. Sai ka ce ka ajiye kaji a cikin gida?
To shikenan. Yake da raki na kirena. Ki kiyaye renuwa a gujen mijinki, wallahi Allah ba zai baki ba.
Gaskiya ba zai yiwu ba, Barau, bani kuɗin nan.
A bari mana. Haram, haram. Fiske kuɗi a hannun miji? Haram. Ki kiyaye wannan rana. Wa'annan kuɗi ke gani kuɗin cizo ne. Yanzu wannan ma ce ga wannan jina ha'inta.
Da
Zan biya wasu bashin kuma. Ai, to bashi zan biya.
yanzu kuɗin ma wasu ka ce ka ha'inta?
To zan ƙar
To gaskiya ni babu ruwana, kawai mu ka ba mu kuɗi a cikin gida shine magana.
a
Ya za ka ba mu wannan kuɗin wata guda?
yanzu ke kin fita kullum a tarafka sallama?
A rafka ba ni.
A'a, barin da rage.
Da ba mu muke shan wahalar ba?
A'a, me wannan bai san ka ce masa dan Allah da Annabi ka yi haƙuri ba. Ke san ana san ado batun gatari. Barin jan rage dai. Eh, barin jan rage. Sai na dawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu duk wannan kuɗin da ka shigo da shi duk na rigima ne? Ai shi kenan. Ya na iya. Kullum ni kenan bani da kwanciyar hankali. Yanzu ma ya rasa me zai bani a cikin wannan uban kuɗin. Sai waɗannan wai wata guda. Sai ka ce ya aje wasu tsuntsaye. Ai ko tsuntsaye ne ma cinye su a kwana uku. Duk wannan uban 'ya'yan da nake da su.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum assalamu.
Ai, na ɗauka ai ba kowa ne a cikin gidan.
Baiwar Allah, sannu.
Yawa sannu. Yawa.
Ke kuma wace ce?
Ai ina ɗaya daga cikin wanda kaddaran bashin mai gidanki ya faɗa min, shine nace bari in zo in duba ko yana nan na ansa.
Ina za ki ga Barau a cikin gidan nan? Ai Barau baya nan.
Baya nan kuma ya je ina?
Ai wata ma baya cikin garin nan.
To shikenan ba komai. Na ji an ce ya fitar waɗa zullo ko? To ni raga ce wacce ta zo ta kama shi. Ina nan dama da guzuri na, kin ga wannan jakan? Kayana ne a ciki. Za su ishe ni in yi sati ɗaya a gidan nan.
Eh?
Saboda haka guri zan samu in zauna har ya dawo, ko tsakan dare zai kai ni. Ina zuwa, bari ki gani, bari in zauna a nan kafin dare in shiga ɗaki.
Baiwar Allah. A yi haka kuwa?
A'a, ba damuwa ai.
Da dai kin taimaka kin tafi.
Bismillah Allah. A'a, ina nan.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ma'u. Ma'u. Me yasa tun lokacin dawo ina buga ƙofar gidan nan ba za ki tashi ba? Sai kin bari makota da sun ji ina buga gida. Da na buga sai ki zo ki san ɗaki zo ki buɗe ba tare da kowa ya sani ba.
Mutum yana cikin baccinsa ka zo ka tashe shi. Haba dan Allah. Wai mutum a ce ba zai shigo cikin gidansa ba sai tsakar dare. Sai ka ce tsohon ɓarawo.
To daga murya makota su na dawo. Ki daga murya, daga murya makota su na dawo.
Su ji mana. Dama ina gudun su ji ne. Kullum ba haka ake zo ake mana sintiri a gidan nan ba, babu safe babu rana babu dare. Dan sun ji to miye?
Yanzu da suna lafiyar su kalau yara.
Ban sani ba. Zaka zo kana tambaya ta yara, da ka damu da yaran ne? Eh? Ka tafi ka bar mu sati ɗaya sati biyu, baka tunanin yaran, sai yanzu zaka zo kana tambaya ta wani yara, to ban san me yake damun su ba.
In ai biya yara da kaina in tambayi lafiyar su kice na ruwana.
Yau kwanan ka nawa rabonka da gidan?
To duk ba ana neman za a rufa asiri ba ne? Ni ba na son irin wannan da Allah.
A rufa kai asiri a ina?
Zan wajen Allah mu abin da ya fi kamata.
Wacce ana rufa kai asiri a ina?
Yau garin nan ba lafiya. Gari ba lafiya.
Yanzu sai da daddare.
Kai, kika san da aka dawo? Duk inda kika sani an toshe da 'yan sanda, can 'yan sanda. Da ƙyar na samu na dawo gida.
To, ba ga baƙuwa nan kayi tana jiran ka.
Baƙuwa kuma? A'a.
Tun da rana.
Ai ni na zaci Fadila ce. Jira nake magana ce Fadila lafiya ba ki bacci ba?
To ba Fadila bace wannan. Ni ce nan. Baka gane ni ba ne?
Na gane ke ba me kake da daren nan.
Me ya kawo da daddaren nan? Ai tun rana nake gidanka. Na zo nan aka ce min baka nan, watakila ma za ka yi tafiya, shine na ce ina nan gidan zan zauna ko sati ɗaya za ka yi baka dawo ba, ina nan.
To rana, tun rana yanzu ke baiwar Allah.
Ƙwarai da gaske.
Maimakon ki tafi ki je ki je neman abin da ya kamata. Ki zo ki san tun rana har dare.
To me ya kamata in yi banda ya wuce in zo in ashi kuɗi na a hannunka? Ai abin da ya kamata kenan shine abin da ya kamata a tattare da ni.
Ai ba biyan buƙata ai.
Ban gane ba biyan buƙata ba.
To ba kuɗi.
Ah, wannan wasa kenan. Kana son sai na tara maka jama'a mun yi rigima kenan ko? Kana son mu yi rigima kenan da ni da kai?
Ne kin bani ma dariya. To ni yanzu wani taron jama'a ne kuma ya rage min da ɗaya tsorata ni. Taro ɗaya fa nake jira ni yanzu. Yau a ce Barau ya mutu. Ki ga jama'a gabas da yamma kudu da arewa an ɗauke ni za a kai ni kushewa ana Allah sarki mutumin kirki ya tafi mun yi asara.
A kiki.
Allah sarki.
Ga wani jama'a za ka yi? Ai idan kaga kayi jama'a shine za a dinga cewa a sauke Barau sai ya biya ni bashi kafin a je a sa shi a kushewa. Kai baka isa kai jama'an da za su zo suna baka can baka nan baka can duk can bashi. Kai bari ka can ga maka fa kuɗi na zo an sa.
Kin ga tunda kin zo zama ga taburma can ni na yi ciki.
Me kake nufi?
Ni ina da mata. Ha to.
Ya kaga ka buɗe ƙofar nan fa. Kai Barau? Au haka ne ko? To, ba damuwa. Ina nan. Ina nan ina jiran ka. Za ka fito ai. Kin ga da Allah malama kake raina min hankali. Ya za a ki ce min ya fita a cikin gidan nan tun asuba?
Wallahi baya nan Jummai. Ai ba zan miki ƙarya ba.
Ai ko yana nan ma ɓoye shi zaki. Kin ga wallahi ba dun wani alfarma da nake muku ba nake ganin mutuncin ku a matsayin ku na mata billahi lazi da na shiga cikin ɗakin nan na fiddo shi amma ba zan shiga ba. Kina ji ko mutumin nan mutumin banza ne ɗan iska ba abin da ya iya sai shashanci.
Ɗan iska kuma baiwar Allah kar ki kuma cewa mahaifinmu ɗan.
Da Allah kin garbe ma mutane baki. Mutumin ƙwarai uban ƙwarai shi ake daddaga wuya ake goyon bayansa ba irin babanku ba da ba shi da mutunci gashi na ya aje ku tsala tsala a cikin gida.
Dan Allah ki yi haƙuri Jummai.
Ban san abin da yake yi da ku ba.
Ki yi haƙuri. To.
Ba ki rabu da ni mata. Rabu da ni in mata. To kuma bari ku jin gaya muku. Ku gaya masa cewa na ga wannan salon nashi. Ya jira nawa salon ina nan zuwa da shi saboda haka kun ga tafiya na ina nan dawowa.
Wallahi da ma kin tashe shi ta karɓi kuɗin ta.
Ha ba.
Kai, kai,
To, in na ma tashe shi, ai ba kuɗin za ta samu ba.
kai,
Wanda in ce mata baya nan ɗin, sai a zauna lafiya. Su zo su yi ta wannan hayaniyar, ni ba na son ta wallahi.
kai. Allah ya hore wa mahaifinmu ya samu mu huta da wannan masifa. Wannan ya zo gobe, wannan ya zo. Yanzu ki ga wannan matar dan Allah dan Annabi ta zo sai wani bala'i take mana a gida.
Amin da Fadila, ki ɗora mana abinci.
Allah ya sauwaƙe.
To, kun ji abin da ya faru kenan. Ka gama tsalle-tsallen naka? Na ce ka gama tsalle-tsallen naka? To na buga ma 'yan sanda waya su zo su kame min kai tunda ba za ka biya ni kuɗi na ba.
Me ka ni 'yan sanda ciki?
Ha me ba zai ka 'yan sanda ba kuwa? Me ba zai ka 'yan sanda ba?
Ki sake kiransu su koma.
Za ka biya mishi ne?
Nawa ne kuɗin?
30,000 ne. Idan za ka biya mishi ne yanzu nan sai in kira su in ce su fasa zuwa. In za ka biya mishi ne ba ni ka ga aiki da cika yanzu nan.
Ba matsala, bara baki.
To a bani.
Ba ni nan, ba ni nan. Mun nan.
Oho, ko ma wane ne a bani?
Matsiyaciya.
Eh ba ni. Allah ya maka gyaɗan dogo, billahi allazi la ilaha illa huwa Allah ya rufa maka asiri. Da ba haka ba a gidan nan gaba ɗaya za a kwashe ku a fita da ku. Matsiyacin banza matsiyacin wofi kaga tafiya ta.
Tunda dai an baki ai an yi wuya. In ji ko? Ba komai.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Kun ji ko? Ina zuwa. Bari in gani ko waye wannan kuma.
A barin je, in bashi ne ma barin fita in je in biya maka.
A'a.
A bari in je.
A'a. Bari in je da tukuna. Ina zuwa. Ina zuwa. Waye? Waye?
Wawa ne.
Akwai alaman wawan ne.
Ƙato.
Wannan bugun ana wawayen ne.
Ƙwarai kuwa.
Ah. Malam Salmanu.
Eh.
Namijin duniya uban sasana.
Gaskiya ne.
Kowa ya barka. Fin ƙarfinsa kai.
Gaskiya ne. Da baibayin tsimma ne ni kuma ga laushi ga cinye kafa.
Da na kuma kwandon ƙaya ne ba a cika ka danna.
Ƙwarai kuwa kuma ai kududdufin barkono ne ni.
To fa shi ma namijin iyakacinsa gwiwa.
Ƙato ai shi ne in kai za ka iya ƙarasa ai ka ƙarasa amma ni ba zan ƙarasa ba.
A'a wai in gaya maka ne yayi. Tunda an ce iyakacin mace gwiwa shi ma namijin iyakacinsa gwiwa ya ƙarasa mana.
Yawwa. Ni da ba zan iya faɗa haka ba tun da wawa ne ni.
Yanzu ta daɗe. Wai ya na ganka da zan kaɓace.
To yanzu yo ba dole ka ganni raina a ɓace ba?
Me faru?
Ina gida ina zaune labari ya iske ni.
Na me na me?
Momin waƙa ce ta je har gida ta same ni.
Ah.
Ka san munafuka ce. Tana zuwa gida ta same ni ta ce mini a maganar yarinyar da za ka aura. Na ji da kunne na ina zaune da kunne na na ji ana magana cewar ‘yan uwanka sun baka matsala ma ba za a bani ba.
To in dai haka ne momin waƙa munafuka ce. Ta dana zuwa gidan nan. Ka san yadda aka yi?
A'a.
Zuwa kuke same ni.
Yan uwana sun kewaye ni. Suka ce Barau, na ce na'am. Suka ce wayannan 'ya'yan naka sun bura, sun balaga, sun tumbatsa. A aurar da su, in kuma ba su da mazaje a waje, to tunda Allah ya wadata mai dangi, to a cikin dangi a nema masu mazajen aure. Sai na ce a'a, banda ta wajenka. Ita wannan na riga da na ba wa Salmanu. To me kuma a ciki?
A daman ita suka kalla, in dai balaga ce ai ta riga ta balage.
To yanzu da me ka zo?
Yawwa, da abin da na zo ni.
Eh.
In gaya ma kuma ita momin waƙa da kake magana, ba wanda yake ziga ta, ba wanda yake dora ta akan hanya irin Usaini Edita. Duk abin da kaga tana yi shine ran nan da ta shiga gidan Usaini Ali Muhammad, ina gaya ma washe gari yadda ya saki Muhammad
La. Ka ce yanzu gauro ne?
Gwauro ne. Kuma da ya ma ya auri dama.
To yanzu a cikin yaya nan bashi ɗaya.
To sai dai haka.
Yanzu in bashi ɗaya.
Sai dai ka taimaka Yanzu ya duk magana dubu.
To wai yanzu da me ka zo?
Ka san me ke tafa da ni?
A'a, sai ka faɗa yi.
Ka san me ke tafa da ni?
Ya zan yin gane baka faɗa ba.
Za ka iya gane me ke tafa da ni?
To ai kamar ni kamshi nake ji kuma ka kamar su aju.
Ka gane me ke tafa da ni?
Sai da wasa ka.
Me magana mu yi yarjejeniya dalla dalla. Na ga yarka kwanaki na ce ina so, ka ce ban isa ta kula na ba sai na ba da naira 50,000.
Kana fa wahal da shari'a ne. Zance ne akan yarinya. Ka ba da 30,000 sauran 20. Ka cike min 20 ɗin nan in baka go a ta turawa.
Abin da nake so da kai, ni fa akan na ba da kuɗi na zan iya kashe ko nawa ne ni dan buƙata.
Ni ba zan fahimce ka ba, kawai na dafe su.
Ka ce idan ba a kula na ban dan karɓi kuɗi na, haka ne?
Ni ba na ɗauki na dafe su da Allah. Haba da Allah. Ba ni nan da Allah.
A'a. Hannu biyu.
A ba komai, ba komai, ba komai. Ka gani ko? Ka gani ko? Sai ka ji arena ni. Sai ka ji arena ni. Ka gani? Haba da Allah. Tashi ka da Allah.
Ai mun zan fara zuwa zance.
Ko yanzu ma je ka. Ko yanzu ma je ka.
Yanzu yanzu?
Ko yanzu ma je ka. Haba. Je ka da Allah.
Ina wuni baba?
Lafiya.
Wani lafiya?
Lafiya.
Ya gida?
Lafiya.
Ya yara?
Duk ma kan gaje? To lafiya. Je ka, je ka, je ka.
Yanzu in je ko?
Je ka. Na baka ita du. Je ka. Je ka.
Na gode.
Kai ka tsaya kan ni ba akan kuɗi ya ki halaki ya ki haram. Ka tsaya kana ta abun nan. Ka irga kuɗi akan hanya ma. Kuɗi a kashe su ta hanya kai barokabin lillahi. Barokabin lillahi. Yanzu kana irga sai ga mai ɗan min ka bashin 500 ya zo. Ina da zuwa. Assalamu alaikum.
Sanda zawa.
Yawa.
Salam.
Sannunku.
Yawa sannu.
Ina Fadila?
Gani.
To Fadila, ina ga sauranki bai shirya auren nan ba yanzu. Saboda haka tunda bai shirya ba, ni na riga da na samu abin da na tura suke cewa ready made, wanda ya riga da ya shirya. Kawai zuwa za a yi biki a kai ki ɗakin ki.
To fa. Wallahi ba zai yi ba. Wannan abun kunyar har ina. Sannan ka ce wani duk halacci da yaron nan ya maka baka gani ba. Sannan yanzu ka zo da wata magana cewa wani zaka bashi, zaka ba da auren Fadila ga wani. San ba zai yi ba wannan abun ba a gidan nan ba.
Yanzu kawai magana za a yi.
To ai ban gana ma ba. Ya za a yi a ce kin bura kin balaga kin tumbatsa cin wani makaranta.
Wallahi ba zai yiwu ba. Wannan abun kunyar ba da ni ba. Ke share hawayenki.
Ni na yanke hukunci.
Ba wanda ya isa ya miki dole a gidan nan. Wannan magana ba za ta yi ba.
Na riga da na yanke hukunci.
Zai yi ba.
To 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 karɓi sadakin mu gani.
Ina a cikin gidan nan ba. Wallahi ba da ni ba abun Ba da ni ba.
A to daman da kina yi. Na ci ai da ke? Ni na ci ai da ke? Na kwana tasha, na kwana kasuwa, na kwana gadar da babu ruwa.
Sanda zuwa baba.
A'a, Fadila.
Na'am.
Kamar kuwa ke san ina son ganin ki dama. Matso daga nan. Fadila.
Na'am baba.
Ke san dai ni ubanki ne. Ko ba gaskiya ba? Kuma ƙarshen rufin asiri ya san zaki iya min asiri. To, saurayin Kabiru mutumin kirki ne.
Kuma ina so ki ci gaba da riƙe shi. Eh, amma ina so ki min wani taimako. Akwai Salmanu yana nan. Wani mai ɗan kurcicin ciki haka. Kin san ina bin shi kuɗi. To ya uzura min. To amma abin da na fahimta a cikin ‘ya'yana ke yake so. To ina so ki min wani taimako guda ɗaya. Dan Allah, dan Annabi, idan ya zo ya sallama da ke, ki fito. Ko da ba kya san shi, ban ma ce ki so shi ba, amma dai ko ba za ki fara ba, ki kirkiri yaƙe ko yaƙe ne ki ringa yi masa. Kin san gaɓo ne sai da tuko soyayya ce. Irin ƴar kisisi nan na ƴar yangan nan ta mata ki masa. Dan Allah.
To baba, amma gaskiya kaga irin ɗawainiyar da Kabiru yake yi da mu baba. Rufin asirin mu fa Allah, rufin asirin mu Kabiru.
Gaskiya ne. Na sani kuma ban ce ki rabu da Kabiru ba. Ki ci gaba da soyayya ki da Kabiru, amma dan Allah idan wannan Salmanun ya zo ki fita. Ni da irin ƴar yangan nan so nake ki dan jami shi ne zuwa wani lokaci da an Allah ya hore min na biya shi kuɗin shi sai mu tarwatsa shi. Ba shi kenan ba.
To shi kenan ba da.
Yawa ƴata, kan mota nan, kan mota nan, kan mota nan, kan bari shiga ban ɗaki.
To daman gani ne tunda ya ce in zo ni, kuma kin ga tunda kika ce in da biyo ta ƙofar baya, sai na ce to bari in biyo in ji menene. Tunda dai kin ga ita ƴan uwa taki Allah bai yi za a abin nan ba.
Ai baka da wata matsala.
To a'a, ba ni da matsala.
Ba baka da wata matsala.
Ko ɗaya?
Ko ɗaya babu. Amma dai ka san me kawai matsalar? Ka san dai yanzu an yi magana da wani a kaina. Kana ji? To amma kuma ainihin yanzu ka fi dacewa da ni.
Allah. Allah.
Ka dace da kai na dace.
Eh, gaskiya ne. Yanzu dai ni ne.
Kai ne.
Haba.
Ai kaga wani dan beauty da kai. Ai kai yanzu ka fi dacewa da ni. Kawai dai matsalar da za a samu ita ce gaskiya muna haɗuwa a wani guri, saboda kaga yana hidima da mu kuma yanzu sai ya dina in ya gane haka da wuri.
Babu Usaini Ali.
Babu kowa.
Babu Usaini bacci.
Babu koma
Dan flashin ɗin Uzi duk babu.
Duk babu. In ka ce in canja layi ma sai in canja.
A da gudu ma kai.
Sai in canja.
To amma abin da zani.
Eh.
Kin ga daman na ba da 50. In ƙara 50.
Ah, ba komai.
Allah.
Daɗin daɗin su ma ka ƙara ko ma me, ai baka da matsala da ni bayan mun shirya ni da kai. Ai
Na ba da 50,000. In ƙara 50,000.
Baka da matsala, ƙara.
Lalle za a canza filasta a gidan nan. Wallahi. Ai shikenan, shikenan babu komai. Ni yanzu hankali na ku duk abin da kike buƙata ga yamun wallahi zan mu.
Haka ne, ka san me yasa nace ka zo mu haɗa nan gidan?
A'a, wallahi sai kin faɗi. Ai tun na san tun da kika ce in zo nan, to na tabbatar akwai babban albishiri.
Abin da yasa na zaɓi mu zo nan gidan mu haɗu da ni da kai. Saboda wannan mutumin da baba yake haɗa ni da shi. Wallahi ba san shi nake ba, kuma ya dame ni, ya takura wa rayuwata. Shi yasa na zaɓi gwara mu haɗu da kai a nan gidan saboda mu tauna muhimmanciyar magana da ni da kai.
Gaskiya ne, shikenan babu komai. Insha Allah kuma rabbi zan sanar da su, kuma zan je in ga wasu kawu da yanda suka yi, kuma za ki ga sun zo insha Allah kuma rabbi. Amma na tabbatar kina sona yanzu, kuma haƙiƙa zan cika maki alƙawarinki. Amma abin da nake tabbatar maki, insha Allah kuma rabbi za a zo za a kawo kuɗin aure na da ni da ki in Allah ya so ya riga, insha Allah kuma rabbi. Amma ban ga kina farin ciki ba. An yi dariya mana.
Ko ba kya farin ciki ne da abu? Kuma ke kika kawo wannan albishir ɗin. Yau watawa. To shikenan, nagode.
Ina wani?
Lafiya lau.
Ina Na gajiya.
Na gajiya.
Maganar auren yaro.
To.
Mun riga mun kammala komi, yanzu mun ma yanke, ga kuɗi an ban. An ce in kawo.
Kaga ka bara kuɗi kawai da Allah.
To.
Ba ni nan.
Kamar yaya?
To, ya ga uban yaya za a ba uban ubanta.
Shikenan, ba komai. Duk abin da ake ciki za mu neme ku. Kaga.
Yaya, ni fa karfa karfan nan ya ishe ni. Ba zai ni in haifi ya a ciki na a dinga mai karfa karfa ba. Ha?
Haba. Ka haifi ya cikin ka? To kai za ka yi mata wahala auren?
Yaya, abin kuɗin nan.
Ba fa zan baka ba. In aka baka da kuɗin ɗaki ma, kayan ɗaki ma za ka iya ne?
Hato ina ruwanka?
Da ruwana.
Kai da ka bani mana.
An ki ba za a baka ba. Gashi ko ƙarf saki.
To.
Ba zan bayar ba.
Na fahimci yaya, tun da goggo ta mutu ne kake
Kai wata wani irin sakare ne, wani irin shashasha ne. Na mafi ka tasha da kana shaye san ce dan shaye.
Yaya, ba ni kuɗin nan.
Saboda me?
Ka bani kuɗin nan yaya.
In ba haka ba.
Wallahi yaya, in baka hankali ba wallahi yarinyar nan sai an yi bikin nan an kai ta ɗauko ta.
A banza a wafi, kai ka isa.
Ya ne da yata za a yi karfa karfa? Ha? Yanzu duk garin nan yanzu akwai hanyar da bana bi da yawa saboda bashi.
Ni na ce ka ci bashin?
Yanzu so kake yi haka kawai ce ina police station gurin 'yan sanda.
Ka je mana, kai ka jiyo. Ina ruwan mu?
Ya zan yi da bashin nake bi na?
San inda za ka biya, yadda ka san yadda ka ci sai ka san yadda za ka biya. Za ka yi mun hauka.
Yaya, ni fa gaskiya kana wuce gona da iri.
Na huce.
Kana wuce matsayinka waje na wallahi. Kana wuce matsayinka Allah.
Jafaru. Kai.
Yaya.
Sai in kwaɗa ma mari.
Mariya?
Mari.
A ban da mari.
Ba ka marin ba ne?
Yaya.
Na mare ka.
Daga sakate? Ah, yaya shida.
Tashi, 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 tashi ka shiga ciki. Tashi ka shiga ciki. Tsoron ka nake ji aka gaya ma?
A'a. Shikenan. So ka ce kawai mu yi rigima da kai a yi tattare da ni a sanar da gidan ɗan da kiwana.
To ka da kyan muna. In kana ganin wanda za ka ɗebo na abu a jikina ka da kyan ɗin.
Shikenan.
Na ce ka da
Amma dai na ga uban da ɗauki yariyar na kai da miji.
Mara kunyan ƙarya, mara kunyan wofi. Ka ce da kana ji, ashe baka ji. Kuma ga kuɗi ba za a baka ba. Kuma sai na aurar da yarinya, in ga yadda za a yi daita. Bari in je masallaci.
Ina zuwa. Kinga, dafe wannan. Dafe su. Dafe su.
Baba, wannan kuɗin menene?
Ke da ki riƙe mana. Kin ga dai an ka kuɗin aurenki. Wannan na gudan Lukman. To yaya ne karɓi kuɗin gaba ɗaya. Ni kwandala ba a bani ba. To saboda haka akwai wani yaro Salmanu yana nan, wani gaɓo tari za ki ganshe ɗan kucishin ciki a gaba. To gaɓo ne amma akwai kuɗi. Saboda haka na karɓi kuɗaɗensa masu yawa. Abin da nake so da ke, idan ya zo ya sallama da ke kawai ki fita. Ki je ki bashi haɗin kai, ku hira, ku yi zance, ku fahimci juna. Ke in ba kun fahimci juna ma da shi wancan ta neman koransa za mu yi tun daga inda kuɗi suke.
Amma kuma baba, dan yaya ya karɓi kuɗin menene? Na ga da kai da yaya duk ɗaya ne.
Ki kwanta da hankalinki, me a ciki? Ni ne ubanki kuma ni ne barau. Barau kafin lillahi, Allah na tare da ni. Saboda haka ki saki jiki da ya zo kawai ku je ku yi. Saboda haka kin gani yanzu bari in fita. Zan ɗan yi likimo, in ɗan yi fakare, in duba hanyar da ba mutane da yawa. Sai ɗan jin ɗan zazzaga. In wayannan sun ƙare kina buƙata, kar ki ji kunya, yi min bayanin ƙara miki akwai kuɗi. Yawwa.
Cabɗijan. Ni baba da su yi wa haka? Wallahi tallahi da shi da Salmanu ko? A daidai da su wallahi Allah. Har ya zo shi kuma zai gani.
Salamu alaikum. Wallahi. Haba sweetheart. Haba sweetheart. Ba ki san wani abu ba. Da san ki nake kwana, da san ki nake tashi, da san ki nake tafiya, da san ki nake shan ruwa, da san ki nake cin tuwo, da san ki nake cin gyaɗa. Komai nawa da san ki nake yi. Ke ko tsohuwa ta zan kira wani lokacin ko ta kira ni na ce Husana.
Ya na ganki ranki a ɓaci, me ya faru? Kika fito a fusace.
Saboda tilasta min aka na fito ba don raina yana so ba. Don Allah don Annabi kai haƙuri ka daina zuwa. Wallahi tallahi ba na so. Akwai wanda nake so da aure. Saboda haka ya kawo kuɗin sa gidan. Allah da Annabi ka daina zuwa.
To amma ni gani ne me ya laifi? Lokacin akan zo ɗaura aure, ranar da za a ɗaura auren ma sai ga an fasa an yi da wani ne mai rabon. To amma wannan ɗan bakin mai kama da an ɗinke buhun, to da me ya fi ne? Da me ya fi ne? Kin ga ki bari in gwada sa'ata.
Baka da wata sa'a tare da ni. Saboda haka ka saki ka ɓata wa kanka lokacin ka a banza. Saboda haka ba na son ka. Don Allah rufe ka.
A'a ƙwarai kuwa. Wallahi bata kalli tsohon ta ba ne. Na rantse da Allah da ka san an kwato shi.
Wannan ai ba tsari ba ne. Ai sai ka samu mu ji kunya mu zama ƙananan mutane. Mutanen nan sun zo sun yi zancen aure har sun kawo kuɗin su. Kuma sannan kai sai ka zo ka ce wai akwai wanda zaka ba, haka aka yi da kai.
Wanda dai ka gaya mishi gaskiya yaya.
Ki da shiru. Yaya, ni biyo na ƙarfin hali. Yarinyar nan fa ƴata ce. Shi kenan ni yanzu bani da iko na aure ta ga wanda nake so ni?
Kai gaskiya ce baka so a gaya maka ko?
Eh.
Kai.
Yayan kake gaya wa?
Ni za ka gaya wa?
Yayan ki ne?
Kai. Ni za shikenan lokaci yayi. Ni ba dan uwanka ba ne kenan.
Ni ban je nan ba. Amma dai ba zai yiwu ba ana a zo min karfa karfa.
To da gidanka da dukiyarka da yarka da ɗanka da duk wani abu da ka mallaka muna da iko da shi. Hakkinmu ne mu magana kai.
Amma yadda ba ku son zama da ku ƙaramin mutum, ni ma ka kuma da ni ƙaramin mutum. Ya na alƙawari wa wani za ku zo ku ci canza.
Kai ka san daɗin 'ya'ya ne? Na ce ka san daɗin 'ya'ya ne?
Ni ku san daɗin su.
Idan nan yarinyar nan ta ɗauki juna biyu, tsallakewa kake ka bar gari. Ba za ka da ba sai ta haihu. Baka san ƙaurin ƙauri ba, baka san kayan suna ba, baka san ragon suna ba, mu muke sai yaro yayi wayo, ya zama mutum sannan kake dawa. In ka kuma yi sai ka kuma tafiya haka kake.
Na fahimce ka. Yaya kawai ka ce zuwa ka kaɗin gori. Eh, kawai abin da na fahimta kenan.
Ban gane gori ba.
Wallahi abin da na fahimta, Allah ya ji kan goggo.
Amin. Amin. Ita goggo ai ta san gaskiya. Idan goggo tana da rai baka isa ta ce ai wannan din ba, ka ce ba za ka yi wala baka isa ba.
Amma da ba za mu karfa karfa ba.
An ma karfa karfan ba kuka ba, ko kukan jini za ka yi sai an aurar da yarinyar.
Allah ya ji kan goggo.
Sai ya auri yarinyar nan.
Zuwa ne na fasa magana auren nan ka bani kuɗi na.
Malam Salmanu, ana fa son mutum mai haƙuri a rayuwa. Kai haƙuri mana.
Malam Barau, na fasa a bani kuɗi na.
To wai yanzu ce aka ba za a baka ba ne? Kai haƙuri zan baka kuɗinka tunda haka kake so, kawai zan baka kuɗinka kawai shikenan.
Yaushe za a bani kuɗi na?
Ka bani sati biyu ma, sati biyu rak in Allah da za ba kuɗinka. Je ka.
Malam Barau, na bambanta da sauran mutanen da kake wa walagigi a kan bashi kana wasan kura da su.
Malam Salmanu.
Sati biyu ya ma.
Sati biyu yayi, ka je zan baka sati biyu.
Barau.
Malam Salmanu kenan zancen kake so an ce da goro ya iyali.
An Barau.
Malam Salmanu kawai ka ce amin Allah ya kai mu.
Amin Allah ya kai mu.
To.
Sai an jima.